Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin kyakkyawan tarban da al'ummar ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suka da yi wa shugaban ƙasar na Chadi, wato Muhammad Idris Deby, daidai lokacin da ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin da ya ƙara ƙarfafa dangon zumunta da kuma ƙara dangon zumunci, tare kuma da hanyoyin da ya kamata abu domin ƙara tabbatar da ingancin tsaro da kuma bunƙasa arzikin tattalin ƙasar tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Chadi. Dama dai tun asali akwai daɗaɗɗiyar tsohuwar alaƙa tsakanin Chadi da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda za ku ji gwamnatin Nijar ɗin ta bayyana dokoki akan hanyoyin da ya dace abu domin fara samun lasisi da dai sauran wasu abubuwa da ƙasar ta Nijar ta gindaya wa'annan sharuɗa. Sannan kuma dai za ta ƙara jin irin cece kuce tsakanin gwamnatin Nijar da kuma Najeriya, musamman ma dai irin yadda masu fataucin kayan masarufi ke ci gaba da kuka sakamakon irin yadda abubuwa suke ci gaba da ƙara taɓarɓarewa tsakanin a bakin iyakan Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya. Amma ba sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma 'yan takaitattun rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyon, a yau ne dai Laraba, kamar yadda shugaban ƙasar Chadi, wato Muhammad Idris Deby Itno, ya dai kawo ziyara zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, yayin da dai kamar yadda kuke gani yadda suka gana da shugaban mulkin ceton ƙasa na gwamnatin CNSP, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, inda ya musu tarba mai kyau da kuma dubbannin 'yan Nijar da kuma wasu manya-manyan jigajigan gwamnatin CNSP ɗin, tare da su hada su Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine da Salifu Modi da dai sauran wasu masu ruwa da tsakiya cikin gwamnatin ƙasar ta Nijar ɗin, daidai lokacin da suka nuna wato Muhammad Idris Deby Itno tarba na girmamawa daidai lokacin da ya kawo ziyara, domin ganin an haɗa kai an tabbatar da ingancin tsaro tsakanin Nijar ɗin da Najeriya domin yankin yammacin Afirka su zauna lafiya, da kuma hanyoyin da ya dace abu domin ganin an bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ta Nijar da kuma tattalin arzikin ƙasar ta Chadi da dai sauran wasu muhimman abubuwa, tare kuma da ziyara na ban girma da shugaban ƙasar na Chadi ya ga dace domin ya kawo zuwa ƙasar ta Nijar, wanda tabbas wannan ziyarar ya gagarumin matuƙar faranta ran al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, musamman ma dai Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, irin yadda ya nuna jin daɗin sa akan wannan gagarumin ziyara da shugaban ƙasar na Chadi wato ya garzo ya kawo haɗi zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin dai ƙara nuna danƙon zumunci da kuma ƙara ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen biyu da kuma ƙulla wasu yarjejeniyoyi guda biyu, wanda hakan ke ci gaba da ƙara faranta ran al'umma da kuma irin yadda al'umma ke jin daɗi akan wannan ziyara da shugaban ƙasar na Chadi ya kawo zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Bar dai kuma mu garzaya inda gwamnatin Nijar ta bayyana sabbin matakan aiki da kamfanonin tsaro masu zaman kansu a cikin ƙasar tata. Gwamnatin Nijar ta ɓallo da sabbin ƙa'idojin samun lasisin aiki ga kamfanonin tsaro masu zaman kansu a ƙasar, da ta bayyana haka a sakamakon wani taro da ta kira da masu kamfanonin tsaron. Da kamfanonin tsaro masu zaman kansu sama da 400 ne aka baiwa lasisin na wucin gadi domin gudanar da aiki na wucin gadi a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Sai dai a yanzu haka waɗannan kamfanonin na neman lasisin aiki na dindindin daga gwamnatin ƙasar. Cikin nazarin da gwamnatin ta gudanar, ta gabatar da wasu sharuɗoɗi dangane da yadda ayyukan kamfanonin tsaro za su gudanar da ayyuka a ƙasar, kamar yadda ɗaya daga cikin masu waɗannan kamfanonin, Alhaji Babba Almakiya, ya shaida manema labarai bayan taunawarsu da ofishin ministan cikin gida na ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da suke ganin cewa ya dace da a ba su lasisi na dindindin, ba wai na wucin gadi ba, domin da su samu wannan lasisin saboda samun ci gaba da gudanar da ayyuka a cikin ƙasa ta jamhuriyar Nijar. Bari kuma mu koma can yankin ƙasar ta Ghana, inda jirgin sama ya hatsari wanda daga ciki da ministocin ƙasan guda biyu suka rasa rayukansu. Ministan tsaron Ghana wadda ake kira da suna da Omane Boma da na muhalli da kuma ministan muhalli wadda ake kira da suna Murtala Muhammad tare da wasu mutum shida sun rasa rayukansu a wani hatsarin jirgin sama da ya faru a yau Laraba. A taƙaice dai da ministocin guda biyu, wato ministan muhalli da kuma ministan tsaron ƙasar ta Ghana, da kuma sauran mutum shida, inda suka kama mutum takwas kenan inda suka rasa a rayukansu. Lamarin ya rutsa da ma'aikatan jirgin uku A hatsarin jirgin mai saukar ungulu wanda ya faru a yankin Ashanti. Shugaban ma'aikatar ƙasar Ghana Julius Debrah, wanda ya yi jawabi ga al'ummar ƙasar, ya umarci da sassauto da tutoci domin nuna alhini ga waɗannan ministoci da kuma 'yan ƙasa. Tun da farko wata sanarwa ta rundunar sojin ƙasar ta fitar a safiyar yau ta nuna cewa an daina jin ɗuriyar jirgin mai saukar ungulu bayan katsewar sadarwarsa, da ta bayyana kan cewa an daina jin ɗuriyar jirgin. Rahotanni sun ce mutanen da ke cikin jirgin sojin mai lamba Z9 na kan hanyar su ta zuwa garin Obasi mai arzikin ma'adanai domin halartar wani taro na ƙasa lokacin da hatsarin ya auku. Hotunan da ke nuna baraguzan jirgin sun karaɗe shafukan sada zumunta a cikin ƙasar ta Ghana. Tuni aka tura jami'an bayar da agajin gaggawa yankin domin gano jirgin. Hatsarin jiragen sama abu da ya jima yana zama fargaba a zukatan 'yan ƙasar ta Ghana. Ko a shekarar da ta gabata ma wani jirgin soji ya faɗi a yankin yamma, ko da yake babu rahoton an rasa rai a wannan yankin. Sauran waɗanda suka rasu a hatsarin jirgin sun haɗa da jami'in tsara harkokin tsaro na ƙasar Ghana da kuma Alhaji Munir Muhammad da mataimakin hukumar gudanarwar jam'iyyar NDC mai mulkin ƙasar wato Samuel Sabong. Sai kuma ma'aikatan jirgin da suka rasu kuma su ne Squadron Leader Peter Babafemi Anala da Flying Officer Manin Tuwom Ampado da kuma Sergeant Ernest Ado Mensah. Dukansu dai suna ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu a cikin jirgin. Wannan kenan kai tsaye daga can ƙasar ta Ghana. Bari kuma mu koma can ƙasar ta Najeriya, reshen jihar Kano Dabo, inda aka samu kwamishina ɗumu-ɗumu da gurin belin wani kasuwar gumin dillalin ƙwayoyi a cikin ƙasar ta Najeriya a reshen jihar Kano Dabo. Kwamishinan sufurin jihar Kano da ke Arewa maso gabashin Najeriya ya dai ajiye mukaminsa kamar yadda rahotanni suka bayyana, inda ake ganin cewa kamar gwamnati ta tsige shi kan zargin alakarsa da mutumin da ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a cikin jihar ta Kano. Gwamnatin jihar Kano ce ta sanar da murabus ɗinsa a cikin wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnatin jihar Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a ranar Laraba. Ibrahim Ali Namadi ya ajiye mukaminsa ne dai na kwamishina bayan gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya karɓi rahoton kwamitin bincike zarginsa da hannu a belin Suleiman Aminu Ɗanwawu, wanda ake zargi da safarar miyagun ƙwayoyi a cikin jihar ta Kano. Batun belin Ɗanwawu da ake zargin da hannun kwamishina ya ja hankalin jama'ar Kano da ma kuma Najeriya ma baki ɗaya. Kwamishinan ya ce ya yanke shawarar yin murabus ne saboda buƙatar al'umma da kuma tsarin al'amarin. A matsayin mamba na wannan gwamnati wanda ke kan gaba wajen yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, mataki ne da ya dace na ɗauka, a cewar sanarwar. Sai dai a sanarwar, kwamishinan ya ci gaba da kare kansa a matsayin mara laifi tare da nisanta kanshi da zargin da ake yi masa. Gwamna Abba Kabiru Yusuf ya amince da murabus ɗin kwamishinan tare da yi masa fatan alheri, kamar yadda Sanusi Bature Dawakin Tofa ya shaidawa manema labarai. Ya kuma ce gwamnatin Kano ta bayyana matakin kwamishina a matsayin wani muhimman ci gaba a ƙoƙarin gwamnati wajen tabbatar da gaskiya da kuma riƙo da amanar al'umma. A ranar Litinin ne kwamitin binciken baɗakallar belin Ɗanwawu ƙarƙashin jagorancin Barista Aminu Hussaini ya miƙa rahoton bincikensa ga sakataren gwamnatin jihar Kano, inda kwamishinan ya amince da ya tsayawa mai laifin domin raɗin kansa a ranar 18 ga watan Yulin shekara ta 2025. Sai kuma rantsuwa. Kwamishinan ya yi rantsuwa kan belin a matsayinsa na kwamishina mai ci, kuma ya alƙawarin cika dukkan sharuɗan beli har zuwa ƙarshen shari'ar. Sai kuma kwamishinan ya fahimci cewa kwamishina kuma ɗan majalisar zartarwa na jiha ne kawai zai iya tsayawa wa wani harkar shari'a bisa tanade-tanaden sharuɗan kotu. Kwamishinan bai taka tsantsan ba kafin ya ɗauki wannan matsaya ta tsayawa wanda ake zargi da laifi da ke fuskantar babbar tuhuma da ta jibanci safarar miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar da kuma dai wasu munanan abubuwa da dai kwamishinan aka same shi tsumu-tsumu da aikata.